Allah bai taɓa yin kuskure ya ajiye wani a inda bai dace ba, kamar yadda Allah bai taɓa yin kuskuren ya halicci wani ya bayyana a zamanin da bai dace ba. Wannan zamanin da muke ciki na ƙarshen zamani shine dai zamanin da ya dace da mu, saboda Allah ya fi kowa sanin wani zamani ne ya dace da mu, shi yasa ya kawo mu a cikin wannan zamanin. Sannan a cikin wannan zamanin namu muna da yankuna na nahiyoyi guda shida a duniya. Wannan nahiyar tamu da Allah ya halicce mu a cikinta, Allah ya fi kowa sanin cewa ita ce tafi kowace dacewa da mu. Sannan a cikin wannan nahiyar kuma kowa Allah ya bashi ƙasar da za a halicce shi a cikinta. Iyayensa da kakanninsa 'yan tsatson wannan ƙasar ne. To Allah ya fi kowa sanin cewa nan wurin shi ya fi dacewa da kai, shi yasa Allah ya yi ka ka zama ɗan ƙasa kaza. Wannan launin na fatar jikinka, Allah ya ce yana daga cikin ayoyinsa na nuna abin mamaki da ya nuna ƙudurarsa akan a gode masa kuma a bauta masa a kuma kaɗaita shi da bauta, shine yadda Allah ya yi mu mabambanta a wajen surar halittar mu, mabambanta a wajen launin fatar mu. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah yanda harsunanku, yarukanku suka bambanta, kuma yana daga cikin ayoyin Allah da suke nuna ƙudurarsa da wahdaniyarsa shine yadda ya bambanta ku a launin fata. Wannan yana da alaƙa da Allah ya ce shine Alkarim, don haka ya karrama ka da ya ajiye ka a wuri kaza. Babu wani da zai iya maka karimci irin wannan, domin Ubangijinka shine Al-Akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. To wannan Ubangiji Al-Akram, daga karimcinsa ba wanda zai iya canza wannan karimci ya mai da kai dan wani wuri. Kuma duk inda ka je, tushenka da tsatsonka shine nan inda Allah ya fara halittarka, kuma ba za ka taɓa iya rabuwa da halittarka ba da tushenka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya halicce mu ƙasashe-ƙasashe, nahiya-nahiya, ƙabila-ƙabila, saboda da haka ne za mu fahimci juna. Amma gaba ɗaya duniya tushenmu ɗaya ne. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum, inna Allaha alimun khabir.